Idan dai mai girma Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi yana son garinsa ya ci gaba da zama lafiya, kada Allah ya turo mana wani bala'i, kar kuma ya zamana an samu hargitsi na tashin tashina da tashin hankali, lallai muna sha'awan a tabbatar wannan mutumin an hukunta shi, a ja mai layi akan manzon Allah. Waɗansu maganganu da wannan bawan Allah Idris Dutsen Tanshi ya fito ya yi kwanan nan akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan maganganu nashi da ya yi sun yi muni, sun ƙazanta, wanda inda wani wanda ba musulmi ba ne ya yi wannan maganan, da yanzu ko ina ya barke ana ta ƙoƙarin rikici, saboda wanda ba musulmi ba ya taɓa manzan Allah. To me yasa wanda yake da'awan shi musulmi ne zai fito ya yi wa manzan Allah cin mutunci irin wannan, a sa ido ana kallonsa? Abinda muke kira ga gwamnati, mutane da dama sun fito suna ta ƙoƙarin cewa za a yi zanga-zanga, za a haɗa zanga-zanga, kuma ana ta tattara mutane yanzu. To gwamnati ta sani, duk lokacin da abu ya fi ƙarfi mutane, mu ba za mu iya control ɗin kowa mu ce masa kar ya fita ba, akan annabi ne ya fita. Kuma ta sha jinsa wannan mutumin yana da'awa, yana cewa yana da makamai, ya ajiye makamai, wanda ya sai zo gurinsa. To ai mahaukaci ne, mahaukaci ne kai. In kai ka san kanka, ka san wani ne? In ka san shirinka, ka san shirin wani ne? In za a zo maka ɗin, da tsintsiya za a zo maka? Ai ba da tsintsiya za a zo maka ba. Kai ne ka san shirinka, amma baka san shirin wasu ba. To amma abin da muke gaya wa gwamnati, ga gagarumar fitina ta dimfaro al'ummar Bauchi, gagarumar fitina wallahi ta dimfaro, wanda idan wutanta ya kyastu, to billahi allazi la ilaha illa huwa, kafin a samu ruwan da zai kashe wannan gobaran, sai ta lamushe rayukan mutane da ba a san adadin su ba. Domin musulmi a yanda yake jin manzon Allah, a shirye yake ya ba da ransa da dukiyansa da abin da ya mallaka don kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan babu shakka akan wannan. To kun ga wannan abin, mu ba mu damu ba, ya fito ba irin zagi da bai yi wa malamanmu da shehunanmu ba, amma ba mu taba fitowa mun yi kira a kansa ba. Amma akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu abin da ba zai iya faruwa ba akan manzon Allah. Kowa ya ji abin da ya fito ya faɗa, ya ce ba na neman taimakon Shehu Ibrahim Nyass, mun yadda, karka nemi taimakonsa, ba laifi. Ba na neman taimakon Shehu Tijjani, mun yadda. Ba na neman taimakon Sidi Abdulkadir, mun yadda. Ba na neman taimakon Shehu Usmanu, mun yadda. Amma faɗin ka cewa ba na neman taimakon kowa ne, haka fa ya faɗa, kowa ne, sai ya kira sunan manzon Allah, ba na neman taimakonsa, kowa ne. Ka gaya wa manzon Allah haka. Yanzu muna kira ga mai girma gwamnan Bauchi, ka kaddara kai ne wanda Allah ya baka zimamin jihar nan, dukkanmu muna ƙarƙashin ka, dukkanmu muna ƙarƙashin umarninka. Wani abu ya samu ɗan jihar Bauchi, sai ka zo ka ce kawai wannan ɗan jihar Bauchi sai kalle ka ya ce, "Mai girma gwamna, bana neman taimakonka." Dan girman Allah, mai girma gwamna zai ƙara kula shi? Sannan walakanta gwamna yayi ko ɗaukaka shi yayi? To wannan mutumin fa aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yake jahili ne, bai san Alkur'ani ba, bai san hadisan manzon Allah ba, sai ya zo yana kafa hujja da wai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah kai kadai muke bautawa, kai kadai muke neman taimakonka. Kai Allah shi kadai kake neman taimakonsa, to shikenan, idan ka yadda Allah kai shi kadai kake neman taimakonsa, kwanaki ai ka zo ka yi huɗuba, matarka ta mutu. Da matarka ta mutu, ka zo kake faɗa cewa likitan da ya zo yana cika fayil, ka zo kana cewa a taimaka a sa mata oxygen, a taimake ta a sa mata oxygen. Ɗayan biyu, in likita ne zai taimake ta, kaga kayi shirka, ka bar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. In oxygen ne zai taimake ta ta rayu, nan ma kayi shirka, ka bar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan matarka baka gano iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ba, sai akan manzon Allah ne zaka fito ka ce baka bukatan taimakon sa. Annabi me annabi ya tsare maka? Sannan daga yau in ka ce baka bukatan taimakon komai, kar ka ƙara bukatan taimakon kuɗi don ka sayi abinci. In yunwa ta matso ka, ka ce wa yunwa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ka ba ka ce ka ci abinci ba. In kashi ya matso ka, ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ba ka nemi taimakon shadda ba. Abubuwa ga su nan kaca kaca, ga su nan kaca. Yanzu ba ga ranka ba, kana ba gashi yana numfashi ba, kowannen mu nan ba yana numfashi ba, ba yana numfashi ba. Me yake taimakonsa ya rayu? Ba numfashi ba? In ka ga dama ka ce kai numfashi ba kai kake raya ni ba, daga yau na bar yin ka, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ka gani in zaka rayu. Haka ake ɗaukan al'amura. Mutane zamana kawai an maida mutane wawaye, ba su fahimci Alkur'ani ba.
Wa izasta anta fasta'in billah, haka ne, wa izasta anta fasta'in billah. Amma ga waɗannan abubuwan mun jero maka, yi in ka isa, yi in ka isa. Ya zama na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto a tsakaninmu kowane kare da doki annabi za a iya buɗe baki a yi magana a kansa. In Kirista kuma ya yi magana, a ce an haura wa Kiristan nan, an je an kashe shi, alhali ga kuma wani wanda yake da'awan shi musulmi ne yana iya gaya wa manzon Allah baƙaƙen magana irin wannan. To wannan mu muna gaya wa gwamnati, ba mu yi wa gwamnati alkawarin za mu tsara ko wasu fusatattun mutane in sun taso ba. Wallahi ba mu yi wa gwamnati wannan alkawarin ba. Magana ta gaskiya shine gwamnati ta tabbatar ta ɗauki mataki akan wannan fajirin mutumi da ya fito ya yi wa manzan Allah wannan cin mutunci, ya yi wa manzan Allah wannan kaskanci. In dai Allah a cikin Alkur'ani zai ce wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim, Allah ba zai taba azabtar da mutane ba matuƙar manzan Allah yana cikin su. Manzan Allah hayyun fi qulubina, annabi yana raye a zuciyarmu. Duk wanda ya zo ya ce zai rusa manzan Allah a zuciyarmu, to ya nemi rashin zaman lafiya, ya nemi rashin zaman lafiya, wallahi tallahi ya nemi rashin zaman lafiya. Muna kira ga gwamnati bisa shawara, wannan abin in ta bari abin nan ya shige haka kawai, wallahi tallahi sai Allah ya fushi da su, wallahi sai Allah ya fushi da su, saboda suna da daman su ba manzan Allah kariya, ba su ba manzan Allah kariya ba. Ga abin da ya faru a Kano kwanan nan da kadiyar Abdul Jabbar da aka taso, duka aka haɗe. Amma abin da zai baka mamaki, wai yau sai ga wannan ba wahabiyan yayi wannan abin, su kuma wahabiyawa ƴan uwansa sun san ba daidai bane, mutanen su suna cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka ja baki suka yi shiru, suka ƙi su yi magana. Amma akan kadiyar Abdul Jabbar kuma sai murna suke yi, an kama shi, an yi kaza. Oho, dama abin da kuke so Abdul Jabbar ba dan ya taba manzon Allah bane kuke wannan abin. Abdul Jabbar dan ya taba muku Ibn Taymiyyah ne kuke wannan abu. Kuma mu ba mu nuna Abdul Jabbar cewa ba mu goyi bayan cewa Abdul Jabbar dan uwan mu bane. Aka haɗu da mu aka yi abin da za a yi, ku kuma gana ku yayi kun ɓoye shi. To abin da muke kira shine gwamnatin Bauchi ta kwaikwayi abin da gwamnatin Kano ta yi. Mun ga so da yawa akwai hizba, akwai hizba suna nan, in waɗansu abubuwa sun taso irin waɗannan abubuwan, hizba takan shigo ta yi maganinsu. Wani kwanaki ya fito ya ce ya auri aljana, ya yi kaza, ya yi kaza, aka kamo shi. Wani ya fito ya ce an yi Isra'i da Mi'raji da shi, shi sharifi ne, hizba ta kamo shi ya ƙaryata kansa. Wani ya fito yana da awan shi Allah ne, hizba ta kamo shi ya ƙaryata kansa. Wani ya fito yana sirimbatu a janabin manzon Allah, hizba ta kamo shi. To a nan Bauchi muna da Shari'a Commission, kuma wannan Shari'a Commission din a bisa sanin mu gwamna ya ba su dukkan dama. To muna roƙo su ma su yi ƙoƙari su kwaikwayi wannan alkhairi da mutanen Kano suka yi, a tabbatar cewa wannan mutumin an jawo shi, in karatu ne bai iya ba a biya masa. Sannan kuma hukuncin manzo Allah sallallahu annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya taba annabi ba a cewa wai ya tuba an yafe masa, sai an hukunta shi, saboda ya zamanto aya, ya zamanto izina ga wanda za su zo baya. Amma mutumin nan bai bar sarakuna ba. Sarkin Bauchi marigayi, baban sarki na yanzu, Alhaji Sulaimanu Adamu, Allah ya gafarta masa, haka ya fito yana cewa Sarkin Bauchi da suka min kaza sun mutu, DPO da ya kama ni kaza kaza sun mutu, duk wanda ya taba mu sai ya mutu. Ya zagi sarakuna, ya zagi manyan gari, ya zagi malamai, hatta shi kansa wannan gwamnan namu na yanzu bai ƙyale shi ba, ba irin cin mutuncin da bai masa ba, bal ya fito ma ya ce ba za a zaɓe shi ba. Allah ya kunyata shi kuma gwamnan ya koma. To mu abin da muke kira, muna kira gwamnati lallai lallai ta ɗauki mataki akan wannan abin tun kafin fitinar da za ta zo ta laƙume rayuka, dan yanzu akwai shure-shure a ƙasa, wallahi mutane sun fusata sun zo nan. Billahi ladi in bariki ne a gidansa da igwa ya ajiye, in mutane suka fusata aka dimfare shi, wallahi sai an ga bayansa, wallahi sai an ga bayansa. Mutane akan annabi ba abin da ba za su iya ba. To kafin aje wannan haddin, kafin aje wannan haddin, muna kira gwamnati ta ɗau mataki, ta ɗau mataki, ta ɗau mataki, ta ɗau mataki, ta ɗau mataki. Mun faɗa, kada, kada, kada mutane su fita su fusata su ɗau doka a hannunsu. Mu wanda ya ɗau doka a hannunsa ba wanda za mu kira mu rarrashe shi akan annabi, ba wanda za mu rarrasa. Kun ga lokacin da Debora ta yi abin da ta yi a Sokoto, akwai wanda ya fito? Akwai wani gwamnati mai ta yi? Ba abin da aka yi. Sun kashe ta, sun kashe banza, jininta ya tafi haba'an mansura, ya tafi hadaran, ya tafi hadaran. To wallahi akan manzan Allah ba abin da ba za mu iya ba, kan manzan Allah ba abin da ba za mu iya ba. Muna roƙon gwamnati, muna kira Da gwamnati ta yi ƙoƙari ta ɗauki mataki akan waɗannan abubuwan kafin abubuwa su zo su fita daga kabidin doka, su fita daga hannun doka. Allah ya kare mu. Sannan kuma kira na gaba da muke ƙara yi wa 'yan uwa, wanda kafin mu rufe tafsiri lokaci yayi, shine abin da muka faɗa jiya muna ta daɗa faɗa. 'Yan uwa, Allah bai mana arzikin da ya kai manzon Allah ba. Duk abin da mutum zai gaya maka, in zai canza maka annabi da wani abu, ya nuna maka tsadan abin, in abin ya fi annabi tsada, ka karɓa abin ka bar annabi. In kuma ka tabbatar abin bai kai annabi tsada ba, ka jefe shi da abinsa, ka riƙe manzon Allah. A jiya nan mun karanta hadisi, an je lahira, wani taimako ne ya wuce wai ka ce wai kai baka bukatan taimakon annabi? In baka bukatan taimakon annabi, sai dai ka bar musulunci, ko ba haka ba? Akwai taimakon da ya wuce manzo Allah ya baka musulunci, ya ce maka Allah ɗaya ne, kar ka bauta wa wani abu bayan Allah. Sannan kuma manzo Allah ya nuna maka, ya taimake ka, ya nuna maka hanyar aljanna, ya nuna maka hanyar wuta. Akwai taimakon da kake buƙata bayan wannan? Amma fa bawan Allah nan, saboda rashin imani irin na Wahabiyawa, haka ya fito karara, kowa ne ya kira sunan manzo Allah, bana bukatan taimakonsa, ko kaman annabi. Musulmai kuma suna zaune a gabansa, wai sunansu musulmai, suna ji, ko gezau ko gezau ko dan wani dar ba su yi ba, ba abin da suka yi, suna ji yana gaya wa manzon Allah haka. To wannan fitina na Wahabiyawa da suka kunno wa mutane na ƙin manzon Allah da suke nema, sun dage, sun rantse, su Wahabiya da Izala sun rantse sai sun rushe annabi a zukatan al'umma. Mu kuma mun rantse sai mun gina annabi a zukatan al'umma, wallahi insha Allah. Sun ce sun rantse sai sun rushe annabi, mu kuma wallahi mun rantse sai mun gina annabi. Kuma manzo Allah jallayi ne, ba wani wanda ya isa ya kusance shi. Su ne kullun zaka ji duk falalan da aka danganta wa manzon Allah sai sun yi inkari. Iyayen manzon Allah yan aljanna ne, sai ka ji sun ce a'a, iyayensa ai yan kaza ne, su ce yan wuta ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah, ƙarya ne, annabi bai ga Allah ba. Manzon Allah baya fitsari a tsaye, ƙarya ne, manzon Allah yana fitsari a tsaye. Manzon Allah mutum ne ba kaman kowa ba, ƙarya ne, manzon Allah mutum ne kaman kowa. Manzon Allah baya laifi, ƙarya ne, manzon Allah yana laifi. Haka fa duk abin da ka sani in dai an jingina wa manzon Allah sai sun kore. To wai addinin musulunci nan ba Allah cewa la ikraha fid dini ba, babu tilas a addini? Da ka ji sharaɗin musulunci sai in zaka girmama annabi. In ba za ka girmama annabi ba, ka fita ka bar musulunci. In ba za ka girmama annabi ba, fita ka bar musulunci. Ga Kiristanci nan suna da space, ga Yahudanci akwai allowance, ga Buzanci akwai fili, ka tafi can, ka je can ka karata. Amma a cikin musuluncin manzon Allah, wallahi sai an girmama annabi. Ba wata da'awar tauhidi da za ku zo wa mutane da shi wai ku kuna kara tauhidi, tauhidi, tauhidi. Wani irin tauhidi? Tauhidin naku da Allah yake sakowa daga sama kamar tsuntsuwa, shi kuke so mutane su riƙe? Tauhidin da kuka mai da Allah jiki, Allah yana da fiƙoƙi, yana dariya, in yayi dariya sai an ga fiƙoƙinsa, wanda Allah yana zaune akan kujera, kujera tana kikiu kikiu kikiu. Tauhidin da kuke cewa Allah zai iya hawa kan bayan sauro, wannan tauhidin shi kuke so mu riƙe? Da haka jama'a, muna jan hankali, duk wanda ya ji wannan magana, in ka ji ma ka yi ta istighfari. Kuma muna roƙo ba a dinga yaɗa ta ba, barna ce, kar a dinga yaɗawa, kar a dinga yaɗawa, sharri ne, kar a dinga yaɗawa. Sannan muna kira ga dukkan waɗansu wanda suke amfani da social media su tabbatar su ma sun biyo sahun wajen wannan kira da muke wa gwamnatin jihar Bauchi, gwamnatin mai girma Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi, wanda ta koma karo na biyu. Muna roƙon Allah, Allah ya taimake shi, Allah ya bashi nasara, Allah ya bashi dukkan abin da yake buƙata, ya sa ya mulkin nan lafiya ya gama lafiya. Amma da sharaɗi an taɓa annabi ya tsaya ya ba manzon Allah kariya. An taɓa manzon Allah ya tsaya ba manzon Allah kariya. Don haka zai gama mulkinsa lafiya in ya kare mutuncin annabi, zai sauka lafiya in ya kare mutuncin annabi. Allah zai yi masa albarka a cikin mulkinsa, Allah zai tsare masa darajarsa ko bayan ya gama mulki. Kuma in ma da gurin da yake so ya shura gaba bayan gwamnatin jihar Bauchi, to Allah zai iya bashi in ya gano ya ba manzon Allah kariya. Amma wannan mutumin aka bashi ya tafi haka bayan wannan walakanci da yi wa manzon Allah, to wallahi mu mutanen jihar Bauchi ba yi mana adalci ba. In dai ya tafi haka, mu mutanen jihar Bauchi ba a yi mana adalci ba, ba a yi mana adalci ba. Muna daɗa faɗa, lallai lallai a tabbatar an ɗauki mataki a kansa, a tabbatar an ɗauki mataki a kansa. Ta nan ne za mu gane mun zaɓi gwamnan da aikinsa shine ya gina mana hanyoyi kamar yadda muka ga yana ta yi, ya gina mana asibitoci, ya gina mana makarantu, babban aikinsa ya kuma samar mana da daman da za mu yi ibadan mu cikin kwanciyar hankali, a kare mana imaninmu.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine gaba da komai. Wanda yake ganin zai yi musulunci ba tare da annabi ba, to muna bashi da'awa, muna bashi kira guda biyu. Duk wanda yake ganin annabi bai kai ba, ba za ka nemi taimakon annabi ba, to kiran mu anan shine dan Allah dan annabi, in ka zo sallah ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, Allahu akbar, ka cira annabi a sallah in ka isa. In ka zo ka fita daga musulunci, sai ka ce kai musuluncin da ka shiga ka gano akwai Annabi Muhammad a ciki, saboda da ka zo shiga ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sai ka fita, sai ka sake sabon musulunci, sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ce na zama musulmi. Kaga ku ka zama musulmi. Ko fafaroma ba zai kai kalasin mai ƙarfi a kafirci ba, wallahi. Ko fafaroma ba zai samu lasisi mai ƙarfi irin naka a cikin kafirci ba. Ka cire annabi. To da ka yan uwa, a riƙe manzo Allah. Duk wani wanda kawai malami, in ka tashi ba ruwanka da yawan ilimin sa ko rashin ilimin sa ko waye, ka auna ya yake ganin girman annabi. In yana ganin girman annabi, ka riƙe shi. In ka ga baya ganin girman annabi, ko in yayi kaki izu ɗaya ne yake faɗowa saboda ilimi, shedan ne, ka rabu da shi, ba ruwanka da shi. Domin abin da yake faruwa, shedan da kuka gani, babu gurin da shedan bai yi sujada wa Allah ba. Shedan malami ne, shine malamin mala'iku ma. To kaga ko duk wannan masu zuwa su dangala gemu, su cika gemu, su dangala wando, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'in, dukkan su ba su kai shedan ilimi ba. Gaba ɗayan su ba su kai shedan ilimi ba, amma shedan ya zama dan iska saboda kawai me? An ce masa yayi sujada wa Annabi Adamu, yaki. To kai ba wannan fa shedan fa, duk iskancin da gani, Annabi Adamu ya taba, Allah ya kore shi. Yana fa kusa da Allah saboda yawan ibadansa, ya taba Annabi Adamu, Allah ya kore shi. To me ya tsammanin ka kai kana tunanin kai mai ilimi ne, ka taba uban gidan Adamu, shine Annabi Muhammad? Kaga Allah ba zai barka ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Manzo Allah ya fi mana komai. Duk wanda ya taba annabi la'ananne ne, duk wanda ya taba annabi tsinanne ne, duk wanda ya taba annabi dan zina ne, kowaye shi. Wannan shine magana ta gaskiya. Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, Allah ya datar da mu. Za mu tsaya a nan, gobe insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu tashi daga inda muka tsaya. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi qadri wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun.